Ta so ta yaudare ni, amma Allah ya tsamo ni. Kuma da muka rabu da ita, na tashi na bar musu gidan, sai ta koma ta haɗa kai da wannan Haliman wanda ake ta labari na yanka ta, ta zagi ubana, ta ɗauko hoton ubana ta sa hotunan batsa na bulufin. Ta ce kuma duk inda nake a Riyadh ko in yanka ta ko ta yanka ni. Allah ya bani sa'a na je na yanka ta. Kuma dan a garin musulunci muke, akwai dokoki a garin nan, da a Najeriya ne da illar da zan mata wallahi da sai ya fi haka. To ba su yi sukuni ba tun da suka ji an sanar da ɗaurin aure na, suka shiga suka fita. Mama Zol suka je gidan Maryam ɗin, Maryam Oka matan Muhtasim mai kayan kusha. Ta ce ya aka kika yi maɗana haka? Faɗan ku da ke da ita bai dame ni ba, amma me yasa za ki saki sautiyan ɗana, voices ɗin ɗana? Ta fara kukan munafunci a wurin, aka ƙi min adalci, sabida a duniya kowa ya sani maƙiyi bai shaidan maƙiyi. Ni yanzu in fito in ce Maryam te kaza ko Halima te kaza ko Salma te kaza, ba za a yadda da ni ba. Ko lokacin da na fito na faɗa na Salma ba a yadda da ni ba, sai da aka ƙwace wayan na ji zero tension, sannan aka ji da gaske ne abin da nake faɗi. Maƙiyi bai shaidan maƙiyi, amma ahalin Muhammad ba su yi min adalci ba. Ta ce musu wai ni ne na sa aka yaɗa wannan voices ɗin saboda ina so in aure shi, saboda shi ne namijin duniya ɗan gwal da zan keta alfarma mutunci na saboda shi. Wai wannan magana kunne ba za ta taɓa ɗauka ba. Wai ta gaya ma mahaifiyar shi wai ni na yaɗa wannan voice ɗin saboda Muhammad ya ce yana so na ya aure ni. Kuma asiri ne maɗanta, ni ma tun da ta muka yi faɗa da ita nake mata asiri, cikin ta ke ciwo, kuma ta je ta neman maɗanta magani, ita ƙawata ce, asiri na mishi, shi yasa ya ce yana so na har ya aure ni. Ta gaggaya mishi ta maganganu na ƙarya wanda ko kunne suka ji ba za su yadda ba, kuma alhali abin nan da ɗanta aka yi shi ba da ɗan wani ba. Tun daga nan suka wasa wuƙa, ahalin shi suka ce sai dai ya rabu da ni. Masifa ta yau ta gobe daban, ta jibi daban, zagin yau daban na gobe daban. Suka tirsasa shi, auren nan ya mutu. Ni kuma ne bidiyo na ce to ya tura mata ta gani. Ni na riga na rabu da shi tun daga lokacin da aka ce mahaifiyar shi ta yadda ni na yaɗa abu, kuma ta yadda ɗanta asiri aka mai. Na ce to na rabu da shi. Ne bidiyo don in wanke kaina.